Auren katin ƙasa kashi na 40. Thursday morning. Tun bayan da ta tashi sallar asuba bata koma ba, wanka kawai ta shirya cikin English gown mai ɗan tsayi don ta wuce gwiwarta sosai. Ta shan iska, ta feshe jikinta da turarenta masu sanyin ƙamshi kafin ta zauna kan gado ta soma latsa wayanta, don kwana biyu Instagram na ɗebe mata kewa sosai. Tana nan zaune Nadine ta kawo mata breakfast. Fadawar murmushinta ta yi don dama har da 'yar da yunwarta ta tashi har gabanta. Nadine ta ƙaraso ta ije mata a gefen gado, ce, "Ma, ga breakfast ɗin." Karɓar abincin ta ce, "Thank you so much, Nadine, daman yunwa nake ji sosai." Murmushi kawai ta yi mata ta fice. Janyo da ɗin ta yi ta buɗe plate ɗin abincin ta fara ci a hankali kwance. Tana gama Nadine ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da bottle water, ta ce, "Sorry ma, na manta zaki buƙaci ruwa, sai yanzu na tuna. Thank you, dama yanzu nake tunanin saukowa da plate ɗin ma." "No ma'am, zan sauka da su kasan." Murmushi kawai ta yi bayan fitar Nadine, tana yaba irin mutuntawa da take da shi. Ba ta da damuwa kwata-kwata, aiki ne aikinta kawai take a gabanta. UAE Haifa's resident. Kusan wata guda kenan tana neman line ɗin Amra ba ta samu. Ta shiga damuwa sosai na rashin jin ta cikin kwanakin. Buɗe ƙofar ɗakin ta da ta yi ta fito ta sauran da sauri jin ƙarar wayarta, alamun kira na shigowa. Da sauri ta ɗauka wayar ganin tana neman yankewa. Ganin sunan mam kan screen ya sa ta yin yar tsuka. Ta ajiye wayan tare da koma ta da ta cigaba da abin da take yi. Dama wanka ta gama, tana cikin yin skincare ɗinta ne ƙarar wayar ya cika mata kunne. Tana ta fito ta shirya face kafin ta janyo wayar nata ta soma kiransa. Ringing ɗaya ya ɗaga wayar tare da yi mata sallama. Sai da suka gaisa kafin ya tambaye ta Ummi da Abu. Mamakin shi take sosai. Abubuwa da baya ya yi mata a can baya wanda a lokacin take son sa ya mata hakan baya mata sai a yanzu. Sama sama ta dinga amsa mishi dan gara shi take yi sosai. Gara shi take yi sosai. Shi kuma yana lallaɓa ta. "Now how is your friend? You mean Amra?" Ta yi saurin bashi amsa, "Yes, tana nan lafiya, but I'm not sure dan tun bayan banning ɗinta da aka yi daga UAE akan auren katin ƙasa ta koma Nigeria ban sake da samun ta ba. I'm sure ka san zancen tunda har da abokinka aka yi suspending." Dariya ɗan har tana jin sautin dariyar tashi. Shiru ta ɗanyi tana sauraron sa don yadda ɗan ɗore mata kai. Dan maganar da yake mishi ba abun dariya ba ne. Da sauri a ɗan kule ta ce, "I'm making a joke here?" Da sauri ce, "Sorry then why are you laughing? It's just that." A harzuƙe ta ce, "Let me just end the call." Da sauri ce, "It's just a fake scandal." "I don't understand. What do you mean by it's a fake scandal?" "I can't tell you everything, but it's a fake scandal. No one is banned, not even the general. It's just a plan." Shiru ta ma rasa me za ta yi, murna abun da ya faɗa mata ko kuma haushinsa. "You mean it's all a plan? And you didn't even bother to." Da sauri ya ja bakinta ta yi shiru. Tana da lokacin da abun ya faru ba sa tare. "Hold on a sec." Tana faɗa ka ta kashe wayan ta shiga kiran Amra. Ba kakkautawa still baya shiga. Burin ta yanzu kawai ta samu Amra da ɗaga wayan ta bata wannan kyakkyawan albishir. Saurin sake kiran shi ta ce, "Do you know a way that I can reach someone that is in Nigeria? I have been trying to reach her out." Da sauri ce, "Kina da contact ɗin nata na can ne?" "Eh, ina da shi, but it's useless don ina kira baya shiga." Ta bashi amsa. Gyara zaman wayan yayi a kunnen shi don yana office ne ma. What does the number start with?" "It starts with zero." Da sauri ce, "Hold on a sec." Sauke wayan shi ya shiga contact ɗin Ammar na Nigeria, sai kiran sa yayi. "I don't know if this will work, but you have to add three more digits before the first digit. Let me send you an example through SMS." Da sauri ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Thank you so much." Ta kashe wayan. Yana tura mata ta saka tare da sauran dialing. Nan take wayar ya shiga har ya fara ringing. Da sauri ta miƙe, fuskanta ɗauke da murmushi farin ciki. Amra da ke zaune tun bayan sallar la'asar bata motsa daga inda take ba. Tana tunanin duniya ta da makomar rayuwarta. Sanin cewa yanzu ita ba za ta saka kanta a cikin jerin budurwa ba. Hawaye na saukowa daga fuskanta. Ta yi saurin gogewa, tunani ta shiga yi da zuciyarta inda ta yanke samun shi don su yi magana akan rabuwar su. Dan ba za ta tafi da auren wani gida ba ko da wasa. Bala'in da za ta tarar a gidan uncle na banning ɗinta da aka yi babu karatun ma ya ishe ta. Tana cikin wannan tunanin wayan ta yi ringing. Da sauri ta ɗauka wayan, ganin contact ɗin Haifa akan screen ɗin har jikinta na ɓari. "Hello Haifa, is that you?" Cikin murna da farin cikin samun ƙawarta ta yi saurin ce, "Habibti, ina kika shiga? I'm so sorry, ban san yadda zan same ki ba. Sai da mamma ya min bayanin zan da zan kira ki." Cikin mamaki abin da Haifa ta faɗa saurin saurin ta, "Hamam, are you guys back together?" Sauke nauyin a numfashi ta yi ta ce, "It's a long story and what I will tell you now will shock you even more." Shiru Amra ta yi cikin damuwa da ɗaurewa kai ta ce, "Haif, so much has been going on in my life recently. Na shiga damuwa sosai na rashin samun ki." Cikin farin ciki da zumuɗin abin da za ta faɗa ta ce, "Babe, abin da zan faɗa miki yanzu zai kawo ƙarshen damuwarki, I promise." Haif na saurin katse Haifa ta yi ta ce, "Babe, you have not been banned from the UAE at all. That scandal is a fake. In fact, your marriage has been approved legal by Marriage Consent Group and I'm sure za su baki katin ƙasar." Da sauri Amra ta miƙe tsaye, idanunta tab da kwalla, kanta ya gama ƙulla da abin da Haifa take faɗi mata. "Babe, what are you talking about? Ban gane ba."
Ki min bayani yadda zan gane mana. Yeah babe, abin da na faɗi miki gaskiya ne. Duk abin da ya faru a lokacin is just a plan made by General for some certain reasons. Da za mu iya faɗa min. Then that means he used me? Haifa, you mean all that has happened kwanakin nan duk ƙarya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haifa, I'm a stupid girl. Tana ƙarasha ta fashe da kuka. Tsagaita Haifa ta hankali ta hankalinta tashe. Kwan da Amurki ta ce, "Babe, what's wrong? Na ɗauka you'll be happy with the good news." Cikin ɗacin rai da baƙin ciki ta ce, "No Haifa, no." Ta sake fashewa da kuka, abinda take son faɗa mata ma ya makale. Tana nan Amara ya sa Haifa yin shiru, sai da ta ɗauka kusan mintuna 20 tana yi kafin ta tsike ta don kanta. Hankalin Haifa ya gama tashi gaba ɗaya, sai da ta kasa gane dalilin kukan ƙawar ta. "Babe," ta kira Amara a hankali cikin nutsuwa, "What's going on? What's wrong? Why are you crying?" "Haifa, he lied to me, he used me." Dan kukan ta tsakaita ta cigaba da cewa, "Amara, please explain to me yadda zan fahimta. Who used you?" "He played with my innocence. Shine ya kawo ni gidansa don ya samu cikar burinsa. Yanzu ne ma komai ya gama dawowa kaina." Nusar Haifa wadda ta gama kullufuwa da zancen ta yi saurin cewa, "Kin ka saka ni fa a duhu, ki mun bayani." Nan take Amara ta fara zayo mata bayanin tun daga lokacin da M5 ya ɗauko ta ya kai ta airport zuwa lokacin da aka kawo ta gidan. Shiru Haifa ta yi dan ita ma kanta ya gama ɗaurewa. "You mean kina zaune a gidansa? And bai faɗa miki gaskiya ba? What's his motive kenan, to protect you?" Cikin ɓacin rai Amara ta ce, "To protect me? He lied to me because all this while ya nuna min saboda ni da taimakon yayi. Ya min akai banning ɗin shi. Shi ma ya affecting all his achievement. I was so stupid. I have been blaming myself for all this while. What do I do to deserve this?" Da sauri Haifa ta yi saurin tara numfashin ta ce, "Babe, if that's the case, then why will he do that? Me yasa zai yi haka?" "Saboda ya ga I'm helpless, saboda ya ga bayan da ko Haifa, he slept with me forcefully." Tana kaiwa nan ta ƙara fashewa da kuka mai shiga rai. "What?" Haifa ta faɗa don ƙarfi, ta yi saurin gyara zamanta. Wayar a kunne ta ci, "He slept with you? How did you let that happen?" Nan take Amara ta sake fashewa da wani kuka da zaka gane abin ya taɓa zuciya sosai, ta ce, "I don't want to stay for a second in this house. I'm in pain. Babe, calm down, ki kwantar da hankali ki, karki saurin yanke hukunci, mu bi komai a hankali." Da ƙyar Haifa ta sassauta ta tare da bata shawarwari. Sun ɗauka kusan awa guda suna magana kafin ta yi sallama. Ajiye wayan ta yi a gefen ta wuce toilet ta ɗauro alwala kafin ta fito ta da sallah. Ta haɗe sosai kan sallaya tana addu'o'i da neman taimako wajen Allah. Babu abin da ya kai tsayawa gaban Allah ka yi kukanka. Wannan zaman da ta yi ta tashi sai ta tashi kashi 50 cikin damuwarta ya ragu. Daman bata da riƙo a ranta, sai dai wannan ya tabbata sosai. Miƙewa ta yi ta ninnike sallayan ta zauna gefen gado. Abincin da Din ma ta kawo mata bata kalle shi ba kwata-kwata. Tagumi ta rafka da tausayin rayuwar da ta tsinci kanta. Tawakkali ta yi tare da fawwala ma Allah komai. Sai dai tafiya kam sai dai ta yi, babu fasawa. Shawarar da Haifa ta bata ta ɗauka, cikin ƙwarin gwiwa ta miƙe ta shiga tattara kayan ta tsaf, babu abin da ta bari ta saka cikin akwatinta. Ƙarfe 9 na dare daidai ta sauko ƙasa, fuskanta a kumbure, idanunta ya ja sosai. Samun waje ta yi ta zauna kan kujerar sitting room ta rafka uban tagumi, zaman awa 3 ta yi a nan zaune, idanunta ƙyan babu alamar barci, tana zaman jiran dawowansa. Ƙarfe 12 daidai da mintuna ta ji ƙarar horn akan ya tabbatar mata ya dawo. Gyara zaman ta tare da saurin cire tsoron da ya dirar mata lokaci guda don ta alƙawarin cire tsoronsa daga ranta. Buɗe ƙofar ya kai tsaye ba tare da tunanin komai bai iso har sitting room ɗin, bai marar da ita a zaune ba, har ya wuce sitting room ɗin. Ta yi saurin miƙewa ta fuskanci ta ce, "Sannu da dawowa." Tsakaita da tafiyar ya hannunsa duka na cikin aljihun wandonsa, fuskan shi na nan babu yabo babu fallasa, sai zallan gajiya shimfiɗe akan fuskarsa. Tashi kamar ba zai ce komai ba, ya ɗan juye kaɗan ya ce, "Yauwa." A rarrabe kafin ya juya yana shirin taka stairs ɗin. Ta yi saurin bin bayan shi ta tsaya ɗan nesa ta ce, "Ina son magana da kai." Dakata ya ɗan yi bai jiyo ba, haka zalika bai ce mata komai ba. Gana aka yi sa saurin cewa, "Daman ina." Bai bari ta ƙarasa bai wuce sama. "Idan magana kike yi da ni, ki same ni a sama." Bin bayan shi ta yi da idanu har ya wuce maganinta kafin ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Ba tare da tunanin komai ba da ke tare da ta tattaro duk wani kuzarinta ta hau sama, tunda ta tsaya bakin ƙofar ɗakin da zai sa da sitting room gabanta ya soma faɗuwa. Tana ji yadda heart ɗinta ke racing. Sauran dannewa ta yi fuskanta babu alamun fara'a ko murmushi, sai damuwa. Sai da ta fara knocking kafin ta buɗe ƙofar. A zaune ta tadda shi ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, idanun shi na kan wayar yana ɗan latsawa. Takowa ta yi ɗan nesa da shi ta kau da kanta gefe. Don ko kallon shi ba ta son yi don abubuwa ne da yawa ke kawo mata yake dawo mata a cikin zuciyarta da ta kalle cikin kuwa har da tsiraicin shi da ta gani muraran. Kasa cewa komai ta yadda shi ma bai ce mata ƙala ba, don kwata-kwata bai ɗago ya kalle ta ba. Tun baya kallo ɗaya mata sai dai kallonta da yake ta gefen ido, gani yadda ta kau da kanta gefe idanunta sun ɗan kumbura sun yi ja. Ganin tana shirin ɗagowa ya sa shi kau da nashi gefen. "Zan tafi gida, ina buƙatar rabuwar auren mu." Dan ɗagowa ya kalle ta dan yayi mamakin fitowa daga zancen daga bakinta, sai dai bai ce mata komai bai ƙura mata idanu yana son karantar ta. "Da izinin na zaki tafi?" Rai a ɗan ɓace ta kalle shi ido cikin ido kafin ta sauke nata Dan ya yi mata mugun ƙwarjini ta ce, "Bana buƙatar izinin kowa. Zamana a nan ba shi da amfani. And who told you that?" Ya yi saurin tare numfashinta. Baki a sake ta ɗago ta kalle sa, wani irin abu na tsaya mata a maƙoshi. Sauran rintsa idanun sai ta buɗe su ‘yar a kansa. Tana ƙoƙarin tattaro courage ɗinta. "Bana buƙatar aure a kaina, tunda an yi banning ɗina daga UAE babu amfanin auren. Dama an yi shi ne saboda yarjejeniya da muka yi. Tunda ban samu abin da na nema ba, ina so ka sake ni." Yadda take faɗan abun da faɗa-faɗa ya bashi mamaki sosai. Wani ‘yar yaron take mishi magana haka, lalle ya ja ma kansa raini, sai dai zai koya mata hankali. Rai a ɗan ɓace da yake gadan-gadan yayo kanta. Sauran ja baya ta har tana turguɗewa, gabanta na bugawa fat-fat, don ko shi da ya ƙaraso gabanta sai da ya ji bugun zuciyar. Saurin rintsa idanun shi yayi, idanun shi sun yi ja sosai, ya ce, "How dare you talk back to me like that? Ba kya buƙatar auren? Babu mace da ta isa ta kalli cikin idanuwana ta faɗi min abin da zan yi. Now open your eyes. Open your ears ki saurare ni da kyau. You are going nowhere. Za ki bar gidan nan only if I say so, and I will free you when I am pleased." Da sauri ta ɗago ta kare mishi kallo. Kallon ma'anar ka raina mu hankali. Shi ma ita yake kallo kuma tsaf ya gane ma'anar kallon. Sauran hana kanta kukan da take shirin yi ta yi. Tana son buɗe bakinta, sai dai mamakin shi yana ta. Kallon ta yayi sama da ƙasa kafin ya juya ya wuce ɗakinsa ya bar ta a tsandare. Wani irin haushi da takaicin shi take ji. Me yake nufi kenan? Ai ko za ta nuna mishi ita ba yarinyar yake kallo ba, yarinyar yake kallon ta da shi ba ne ba. A zafi ta wuce daga ɗakin, ranta a mugun ɓaci sosai. Kalaman shi sun mata zafi. Ko da ta ƙarasa ɗaki, zarya ta fara a cikin ɗakin. "I will only free you when I'm pleased. Me yake nufi kenan?" Ta faɗa da ƙarfin tana jin wannan kalaman sun yi mata zafi sosai. Ƙyar ta lallaɓa kanta daga safiya ranar, don hancin ma ƙaurace mata ta yi. Kuka kam sai da ta yi shi, don idan bata yi ba ba za ta samu sassauci ba. Sai bayan sallar asuba barci ya kwashe ta akan sallaya. Karfe 11 daidai ya fito cikin shirinsa kamar kullum na ƙananun kaya, sun yi mashi matuƙar kyau da sai ƙamshi yake yi. Wayar shi ce kawai a hannunsa, sai laptop bag ɗinsa. Saukowa ƙasa ya bi hanyar da zai kai shi zuwa bedroom ɗinta. Hankali a kwance ya knocking ya buɗe ƙofar. A zaune ya tadda ta gefen gado, ga akwati da ke gefenta ta dafe kanta. Ta daɗe ta tashi ta yi wanka ta shirya, tana tunanin yadda za ta yi. Gashi ta kira Haifa ya fi sau nawa, idan ta kira baya shiga kwata-kwata. Knocking ɗin da ta ji bai sa ta ɗago ba, don duk tunaninta Nadine ce ta shigo ɗakin. A hankali ƙamshinsa ke shiga cikin hancinta wanda ke sa zuciyar ta racing sosai. Sauran ɗagowa ta ta mishi kallo ɗaya kafin ta kau da kanta gefe. Ta kowa ya ɗan nesa da ita kaɗan ya ƙura mata ido, sai da ya ɗauki kusan minti 5 a tsaye bai ce mata ƙala ba. Ita ma bata ce mishi ka ci kanka ba. Rai a ɓace ya fice daga ɗakin, ta bi shi da kallo har ya ɓace daga gani. Breakfast kawai yayi ya wuce daga gidan, sai da ya tsaya wajen masu gadi kafin ya ja motar ya bar unguwar gaba ɗaya. Yana fita daga ɗakin ta ya janyo mayafin ta janyo mayafin abayar jikinta ta yi rolling a kanta tare da janyo wayarta. Ta ba shirin fita sai ga Nadine ta shigo, hannunta ɗauke da tray na abincin da ta saba wa kawo mata. Da ido Nadine ta bi ta ganin ta janyo akwati. Ba ta shiga hurumin da ba nata ba, shi yasa ta yi son ta ma am ga breakfast. Ba tare da ta kalli Nadine ɗin ba ta ce, "Thanks Nadine, babu buƙata, am okay." Tana kai ta janyo akwatin ta ta fito daga ɗakin. Tana shirin sauka da shi Nadine ta ƙara ta ce, "Let me help you ma." Kasa suka sauko tare da karɓi akwatin, ta ce, "Thank you Nadine." Ta fice daga falon. Hankali cikin nutsuwa da take tafiyar har ta zo bakin gate. Da sauri security ya fito daga ɗakinsa dan ya hango ta da CCTV camera da aka saka a kusa da gate ɗin. "Good morning ma'am." "Morning," ta yi sauran amsa mishi. Ganin bai yi yunƙurin buɗe ƙofar ba, kuma ta san smart gate ne, yasa ta juya ta kalle shi, shi ma ita yake kallo, ta ce, "Ka buɗe min gate, zan fita ne." "I'm sorry ma, but ya ce kar a bar kowa ya fita daga gidan nan." Ƙura mishi idanu ta yi ta sake cewa, "What do you mean?" "I'm sorry ma'am, I can't let you out." Rai a ta sake kallon ta ce, "Yaushe ya ce maka kar a bar kowa ya fita?" "Ɗazu ne ya bada umarnin, I'm sorry ma." Rai a ɓace kamar ta sheƙe shi ta ji. Wani irin kuka ne yake neman kufce mata. Ta wuce cikin gidan rai a ɓace. Da ta ga shigo sai ta yi ta ga ta fita, maimakon ganin sosai har ta wuce sama. Da sauri gateman ya janyo akwatin nata ya shige da shi, Nadine na ta karɓa ta wuce mata da shi sama. Ko da ta hau sama kuka ta fashe akan gado. Ta rasa wani tunani za ta yi. Me yake nufi da ita kenan? Wannan wani irin masifa ne? A dake ka hana ka kuka? Ranta ɓace yake sosai. Haushinsa ya ninku a cikin zuciyarta. Ko da Nadine ta shigo mata da akwatinta, tausayinta ne ma ya kama ta. Yana ta gama ta irin wannan tana kuka. "I'm sorry ma, ban san me ke damun ki ba. But ba kuka ya kamata ki ba. Try and find the solution to your problem." Da ɗago da ja idan ta ce ta kalli Nadine ɗin ta ce, "Nadine, please help me out. Ina son na bar gidan nan ne, bana son zama." Ta kwana Nadine ta yi har gabanta. Ta zauna gefe ta ce, "Bana son shiga hurumin da ba nawa ba, kuka kuma ba zan tambaye ki ba, ina so ki haƙuri ki daina kuka." "Nadine, wallahi bana son zama cikin gidan nan, ko inuwa ɗaya bana son haɗa da shi." Shiru Nadine ta yi dan kanta ya gama rikiɗewa. Ta ce, "Na taɓa shiga irin halin da kika shiga.
Na tsabar wani abu lokaci guda lokaci ina kamar shekarunki. Sai dai na tabbatar matsala ta ba irin taki bace, don ban san menene matsalar ki ba. Numfasa ta kafin ta ce, "You need to be strong and believe in yourself. Kuka ba solution bane, ƙarshe ma zai ƙara miki ciwo ne, don kuka ke tunzura mutum. Ki gode ma Allah, you have everything in life. Baki rasa ci ba, baki rasa sha ba, you have a family you can turn to. Kina da yayanki wanda ya." Da sauran Amra ta kura mata idanu bayan ta tsagaita kukan ta kalle ta jin abin da ta faɗa. Saurin kawai da kanta ta ce, "How can I calm down? Bayan bana da kowa, bana tare da families nawa. Ban san a wani hali suke ciki ba." Cikin mamakin kalamanta Nadine ta kalle ta kasa ɗago zancen Amra. "But ma'am, you have a brother, you can talk to him." Ɗago ta idanunta ta yi ta ce, "He is not my brother, he is my husband." Nan take Nadine ta ɗago zancen, ta yi mamaki sosai don ba taɓa tsammanin akwai aure a tsakaninsu ba. To indai mata da miji ne, me yasa babu alamun haka a tattare da su? Ta tambayi kanta. Nadine ta daɗe sosai a wajenta ba tare da ta tambaye ta matsalar ta ba, ta ba ta shawarwari wanda ya sa ta jin sauƙin zafi da ranta ke yi mata, har ta samu ta breakfast ta kwanta don kanta take mata ciwo sosai. Bangaren Ammar, tun bayan fitarsa, bayan ya ja ma direba kunne akan kar ya bar kowa ya fita daga gidan, ya wuce a wajen da suke haɗuwa da Asad. Sun daɗe sosai suna tattauna, daɗe suna waje shi dan har sallar jama'a tare suka yi. Karfe 8 daidai ya koma gida. Lokacin da ya shiga cikin gidan babu kowa a falo, direct ya wuce bedroom ɗin shi ya wanka, ya sauya zuwa wasu kayan na daban wanda suka amshe sa kafin ya fito riƙe da keys ɗin shi da wayansa. Bai bi ta kan ɗakin ta ba dan ya ga alamun za ta yi kafiya akan abu. Don haka shi ma baya son haka, dan yana ganin hakan kamar raini ne, gashi yanzu ya kamar yayi growing wings don ko gaishe shi ba ta yi. Abin da ya bata masa rai kenan da ya sa shi takaicin. Sauran kawai da zancen yayi don zuciyarsa shi ta fara masa hasashen moment ɗin su tare. Cije lower lips ɗinsa ya runtse idanunsa, daman kwana yake da tunanin abun a ransa. Don gaba ɗaya duk safiyar asuba sai manhood ɗin shi suke yi a tashi sosai. Alamun cewa he is healthy now. Dan shi ma buƙaci ne sosai. Dan tun da ya testing abun ya fara losing home training ɗinsa, shi yasa ya ƙaurace ma ganinta a cikin kwanakin bayan dawowarta daga asibiti. Daidai gaban gate ɗin Taura Estate ya yi horn. Securities na ganin plate number shi suka yi saurin buɗe gate ɗin shi. Cikin su na ɓari don babu wanda ya expecting Sir General zai iso. Ya shiga katafaren estate ɗin ya yi parking wajen parking lot ɗin shi da ke shaƙe da motoci kusan guda 10. Gefe kuma na kowa ne, shi nashi daban ne daman. Yana parking ya fito hannun shi riƙe da wayansa sai briefcase ɗinsa. Da sauri security suka ƙaraso gabansa tare da mishi barka da zuwa. Kamar ko da yaushe Raf na kuɗi ya zaro ya basu ya nufi hanyar cikin gidan ba tare da ya saurari godiya da suke zabga masa ba. Gaban entrance door ya tsaya ya danna doorbell ɗin. Cikin mintuna kaɗan Lantana ta buɗe tana hamma don barci ne ya kwashe ta, ita da su Salima suna kallon wani series a nan ƙasa. Tana ganin ta watsake tare da rarraba idanu ta ce, "Barka da dawowa, yallaɓai." Jiki na ɓari ta matsa mishi shige ciki kamar basarake. Falo ya ƙare ma kallo, kusan shekara 3 kenan rabon shi da ƙanshin gidan. Wani irin daɗi ne ya ziyarce shi, mai da idon shi ga falon. Ganin su Salima yashi a falo suna sarka barcin su ya sa shi juyawa ya kalli Lantana da ke ƙarasowa gaban ta ce, "Ina wuni yallaɓai, an iso lafiya?" Kamar an mishi dole ya ce, "Lafiya, yaran nan fa me yasa suke barci a nan?" Da sauri ta ƙaraso gaban shi ta ce, "Kallo suke yi ne barci ya ɗauke su." Tattara books ɗinsu ta yi tare da fara tashin Salima. Bai tsaya ba ya wuce ɓangaren shi. Daman da ke gefen nan Aman, sai dai nashi ya fi girma sosai don falo ne da ɗaki sai bathroom. Yana shigowa Salima na buɗe idanunta. "Anty Lantana, kiga barci har ya ɗauke ni fa." Karanta Lantana ce da ke shirin tashin ta ce, "Ni ma barci ne ya ɗauke ni, sai da na ji ƙarar doorbell ne na tashi." Ta baki Salima ta kafin ta ce, "Yanzu haka halan wannan shugaban 'yan yawon ne." Shiru Lantana ta yi tana dariya ciki ciki ta ce, "Ke dai Salima, ke da mutumin ki na Allah ya kawo ranar da za ku yi mutunci." Da sauri ta kalli kanta ta ce, "Anty Lantana, ni ba haushinsa nake ji ba, kawai bana son halin shi ne, baya girmama na gaba da shi, ga girman kai." Ah lalle wannan faɗa sai ku ba shi ba ne ya dawo, dan uwan shi ne yallaɓai na Dubai. Da sauri Salima ta tashi zaune da kyau, farin ciki a bayyana fuskanta tace, "Ya Muhammad ne dawo? La wayyo Allah na, yana ina?" Eh, yanzu ya dawo, ya shige cikin ɗakin sa ma. Cikin murna da farin ciki ta kalli Lantana, "Kai na ji daɗi sosai. Zan ga ya Muhammad, na san mama za ta ji daɗi sosai. Daman tun da take jiran isowar shi, yanzu haka na san ta yi barci ma." Sama suka wuce kafin Lantana ta yi masu sallama ta wuce nata ɗakin don kusan ƙarfe 12 saura. Yana shiga ɗaki bi ko ina da kallo, an gyara shi tsaf, babu ko ɗigon datti. Sanin shi mai tsafta ne yasa amma ta sa Lantana ta gyara mishi ɗakinsa. Bai kai na cikin gidansa ma girma ba, amma ya sha kayan alatu na duniya. Har falon shi ma. Aje briefcase ɗinsa ya akan gado ya wuce cikin changing room ɗinsa. Ɗaki ne babba sosai wanda ya sha wardrobe da ya zagaye ɗakin na glass, kaya ne sheƙe a ciki.
Saurin tube kayan jikin shi yayi ya sauya zuwa PJs ɗin shi kafin ya wuce ya dawo ɗaki ya biya lafiyar gado don ya gaji sosai. Bayan wannan ma ya sa Amma ta riga da ta yi barci don tana shan magani na diabetes take tashi take barci. Washe gari murnar bai bar Salima ba sai da suka shiga ɗakin Amma da sassafe don babu school, an shiga hutun weekend. Samun da suka yi tana azkar, da haka suka samu waje suka zauna da Salim. Salim ma dai zumuɗi yana ta rufe baki amma na shafa suka yi ta yi saurin dawowa gefen ta zauna ce, "Good morning Amma, ya jikinki?" Da sauri ta bi da ido tana murmushi bayan da ta ce, "Morning, alhamdulillah, jiki da sauƙi, kun tashi lafiya?" Ta faɗa tana shafa fuskar Salim da ke mata murmushi shi ma. Salima ce ta yi saurin cewa, "Lafiya lau amma, albishirinki amma." Yar dariya amma ta ce, "To fa goro." Amma ya Muhammad ya dawo jiya da daddare. Fuska suke ta ce, "Wa ya faɗa miki, kin gan shi ne?" Da sauri Salima ta ce, "Wallahi anti Lantana ce ta faɗi min ya dawo lokacin muna barci a ƙasa." Da sauri amma ta kalle ta dan bata yarda ba da farko ta ce, "Kira min Lantanar." Da sauri ta miƙe ta fice daga ɗakin. Cikin 'yan mintuna kaɗan sai ga ta nan tare da Lantana har gaban amma ta ƙaraso ta duƙa ta gaishe ta. "Lantana, jiya Muhammad ya dawo?" Da sauri Lantana ta ɗago ta ce, "Eh, ya dawo jiya wajen ƙarfe 11:30." Da sauri amma ta miƙe tsaye ta ce, "Shine baki faɗi min ba? Ai haƙuri Hajiya, dama na ga kin sha maganin ki kin kwanta, shi yasa ban tashe ki ba. To mu je ƙasa." Saukowa suka yi su duka cikin zumuɗi kafin suka shige ɓangaren sa, ganin ko ina a kashe sa amma cewa mu koma da alamu bai tashi ba. Haka suka koma yiwu zuwa falo. Breakfast suka fara yi kafin amma ta sa a dafa mishi favorite ɗinsa. A nan falo suka ɗaya da zango zaman jiransa. Salima na gefenta tana mata tausa. To masu saurare, zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe ku like mu page na gaba.